فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا.
بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الأخيار، كلما ذكرهم الذاكرون وغفل عن ذكرهم الغافلون. اللهم اجعلنا من المشتغلين بالعلم والعمل الصالحين يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A zaman da ya gabata mun tsaya ne a inda malam ya yi mana bayani akan hukunce-hukunce na addini da kuma rabe-rabensu, bayan ya yi shimfiɗa ta shiga wannan littafi, wanda a zaman yau insha Allahu za mu shiga cikin wannan littafi na Muntakhabul Ahkam kai tsaye, inda malam ya fara da kashi na farko, domin cewa a al'ada ko a ɗabi'a ta littattafan fiƙihu suna da kaso ne guda biyu. Littafin fiƙihu yana da ɓangarori guda biyu. Akwai ɓangare da ake ce masa ɓangare na ibadoji, da kuma ɓangare da ake ce masa ɓangare na mu'amaloli, mu'amalat. Sai malam ya fara da kashi na farko a cikin wannan littafi, shine al'ibadat, ma'ana ibadoji. Haza qismul ibadat, ma'ana wannan shine kashi na ibadoji. Ma'ana kaso na farko a wannan littafin zai magana ne akan ibadoji, wanda insha Allahu kashi na biyu, ɓangare na biyu, kamar yadda muka ce a ɗabi'a ta littattafan fiƙihu haka suke, shine zai magana akan mu'amaloli. Amma kafin mu shiga kai tsaye, yana da matuƙar muhimmanci mu yi wani ɗan gajeren waiwaye game da mu'amala, abinda ake cewa ibada da kuma mu'amala. Menene in an ce ma wannan abin ibada ne a fiƙihu, me ake nufi da cewa wannan abin ibada ne? Sannan an ce wannan abin mu'amala ne a fiƙihu, me ake nufi da mu'amala? Menene bambanci tsakanin mu'amalat da kuma ibadat a fiƙihu? Bambanci tsakanin mu'amalat da kuma ibadat, ma'ana ibadoji da kuma ma'amaloli a fiƙihu na addinin Musulunci, shine duk wani aiki da ya kasance ba a sharɗanta niyya a cikinsa ba, ma'ana niyya ba sharaɗi ba ce ta ingancinsa, to ba a ce masa ibada. Ma'ana duk wani aiki da ya zamanto shari'i mai shar'antawa ya sharɗanta niyya ta neman kusanci a cikinsa, to shi ake cewa ibada. Ma'ana dukkan wani aiki da aka sharɗanta yin niyya a cikinsa shine ibada. Don haka mu'amala tana ɗaya ɓangaren ne. Mu'amala tana cikin abubuwan da ba a sharɗanta yin niyya a cikinsa ba, kamar siye da siyarwa mu'amala ce. Ba a sharɗanta don mutum zai siya abu ba ko zai sai da abu sai ya yi niyya ya ce taqarruban ilallah. Amma saɓanin sallah ko azumi ko zakka ko hajji ko khumusi da duk abin da ya kama da waɗannan, su ake cewa al'ibadat, ma'ana ibadoji. Sabida menene? Allah Maɗaukakin Sarki ya sharɗanta niyya a cikin ingancin waɗannan abubuwa. Ma'ana niyya sharaɗi ne na ingancin waɗannan abubuwa. In mutum ya zo da ɗaya daga cikinsu ba tare da niyya ba, to aikinsa bai inganta ba.
Saɓanin abubuwan da ba a sharɗanta niyya ba, wanda daga ciki mu'amaloli suna daga ciki. Wannan shine kusan a dunkule za mu ce bambanci tsakanin abubuwan da ake ce musu mu'amalat da kuma ibadat, bambanci tsakanin ibadoji da mu'amaloli. Ibadoji an sharɗanta yin niyya a cikinsu, mu'amaloli ba a sharɗanta niyya a cikinsu ba. Sannan su ma mu'amalat, ma'ana mu'amaloli, sun rabu zuwa kashi biyu. Akwai abin da ake ce masa al'uqud da kuma akwai abin da ake ce masa al'iqa'at. Ma'ana al'uqud abubuwa mu'amala ce wadda take ginuwa akan, take buƙata zuwa ga yarjejeniya, tana buƙata zuwa ga ɓangarori guda biyu, yarjejeniya. Shi kuma iqa'at mu'amala ce ta jefawa, ba ta buƙatar ɓangarori guda biyu, tana tsayuwa ne da ɓangare guda ɗaya. Al'uqud kamar misali mu ce aure, ko kuma misali mu ce siye da siyarwa na kasuwanci. Aure yana buƙatar zuwa ga ijab da ƙabul, yana buƙatar insha'i da kuma karɓa, ƙabul. Na auren maka, na karɓa, yarjejeniya. Na siyar maka, na siya, yarjejeniya. Dole tana buƙatar ɓangarori guda biyu tare da insha'i da kuma karɓa. Wannan shi su ake cewa al'uqud. Dan duk mu'amala ta zamanto tana buƙatar zuwa ɓangarori guda biyu, tana buƙatar zuwa ga insha'i da kuma ƙabuli, kamar yadda muka ba da misali kamar kasuwanci da abin da ya kama da haka. Amma su kuma iqa'at mu'amala ce da take buƙatar ɓangare guda ɗaya, kamar saki na aure. Na saka, na sake ki, baya buƙatar ƙabuli, kawai insha'i yake buƙata. Na sake ki baya buƙatar ta ce ta yarda ko bata yarda ba. Saɓanin a kasuwanci, dole yana buƙatar insha'i da kuma karɓa. Wannan shine ɓangarori guda biyu na mu'amala. Duk da dai ba yanzu za mu shiga kai tsaye ba, amma kusan a dunkule wannan shine bambanci tsakanin abubuwan da ake ce masa al'ibadat da kuma al-mu'amalat. Malam sai yake cewa al'ibadat, ma'ana wannan shine ɓangare na ibadoji. A al'ada, a tsofaffin littattafan fiƙihu, ko na littafin fiƙihu yana farawa ne da kitabu ɗahara, ma'ana littafin tsarki. Amma galibi littattafan fiƙihu wanda suka zo daga baya-baya suna farawa ne daga kitabul ijtihad wa taqlid, ma'ana littafin ijtihadi da taqlidi, saboda muhimmanci na wannan matsala da kuma samun taɗawuri da aka yi. Malam sai ya fara da cewa al-ijtihadu wa taqlid, ma'ana zai fara bayani akan ijtihadi da kuma taqlidi. Ijtihadi shine yin ƙoƙari, taqlidi kuma shine yin kwaikwayo ko ratayuwa ga wani abu, kamar yadda zai bayyana. Sai yake cewa al'amalu bi ahkamid dini imma an yakuna bil ijtihad wa imma an bit taqlid wa imma bil ihtiyat. Mala yake cewa yin aiki da hukunce-hukuncen addinin nan da muka bayyana su a zamanmu da ya gabata, yake cewa yana kasancewa ne mutum yana yin aiki da hukunce-hukunce na addini ta hanyoyi guda uku. Ko dai abin da ake ce masa imma an yakuna bil ijtihad, ko dai ya kasance ta hanyar ijtihadi, mutum ya yi ƙoƙari ya riski hukunce-hukuncen shari'a ta addinin musulunci ta hanyar ya yi ijtihadi da kansa, ya ƙoƙari da kansa, ko kuma imma bitaqlid, ko kuma ya zamanto ta hanyar kwaikwayo, ya kwaikwayi wani malami, kamar yadda za mu zo mu bayyana, ya ratayi zuwa gare shi, ya jingina zuwa gare shi, ko kuma bil ihtiyat, wa imma bil ihtiyat, ko kuma ta hanyar ihtiyati, shine kewayewa da yin tsantseni, kamar yadda za mu bayyana ɗaya bayan ɗaya a cikin waɗannan abubuwan. Sai malam yake cewa al-ijtihad, ma'ana zai mana bayani na waɗannan abubuwa guda uku da ake riska hukunce-hukuncen na addini domin yin aiki da su ta hanyar waɗannan abubuwa. Sai yake cewa al-ijtihad, ma'ana ijtihadi. Wannan kalma ta ijtihadi masdari ne wanda ijtahada yajtahidu ijtihadan. Ijtihadi shine menene? Mala yake cewa huwa badhulul juhdi fi istinbatil ahkam ash-shar'iyyati min manabi'iha. Mala yake cewa ijtihadi huwa badhulul juhdi, shine yin ƙoƙari fi istinbatil ahkam ash-shar'iyya min manabi'a, Wajen ciro hukunce-hukuncen shari'a, min manabi'aha, daga maɓuɓɓugarta. Ma'ana, duk wanda ya ƙoƙari ya yi wani yunƙuri wajen ciro hukunce-hukunce na shari'a daga maɓuɓɓugar waɗannan hukunce-hukunce da aka ajiye a cikin wannan shari'a ta addinin Musulunci, shi ake cewa ijtihadi. Sai ke cewa wa ahammiha, ma'ana mafi mahimmancin wannan ainihin maɓuɓɓuga da ake ciro hukunce-hukuncen addinin Musulunci su ne menene? Yake cewa Alƙur'anul Karim, ma'ana littafin Alƙur'ani mai girma, was sunna, da kuma sunna. Sannan idafa akwai abu na uku da ake cewa al'ijma, ma'ana ijma'i da yake yaye, yake kwaye ra'ayin ma'asumi. Sannan kuma akwai al'aqal shi ma da ya inga hukunci na hankali da ya inganta, hukunci na hankali da ya inganta a ciro hukunce-hukunce na shari'a. Waɗannan abubuwan su ne abubuwa guda huɗu da ake ciro hukunce-hukunce na shari'a. Amma malam sai ce mafi muhimmancin su a nan ya ambaci guda biyu, su ne Alƙur'an was sunna. Yake cewa wahiya, ma'ana wahiya ita, ai ita sunna, mecece sunna? In an ce sunna, me ake nufi? Sai ce qaulul ma'sumi wa fi'luhu wa taqriruhu. Yake cewa sunna shi ita ce qaulul ma'sum, faɗin duk wani ma'asumi. In ma'asumi ya faɗi wani abu, ya ce ai kaza ko a bar kaza, to na abin shi ake cewa sunna. Wa fi'luhu, ko kuma abin da ko kuma yayi wani aiki a kwaikwaye shi, ko yayi umarni da wannan ayi wannan aiki, shi ake cewa. Ko kuma menene? Wa taqriruhu, ko kuma duk wani abu da ya gani yayi imda'insa, yayi shiru, ya ga ana wani abu, ma'asumi ya ga ana wani abu bai yi magana ba, yayi shiru, to wannan shi ake cewa taqrir. Ma'ana waɗannan abubuwa guda uku su ake cewa sunna: ko dai wani zance ko faɗi na ma'asumi, ko kuma aikinsa, ko kuma takaririnsa, ya ga wani abu ya yi shiru, ya yi imda'insa. Wannan shine a mazhabi na Ahlul Bait alaihim salam shi ake cewa as-sunna, sawa'un aiki ne ko zance ne ko kuma takariri ne na Annabi ko kuma ɗaya daga cikin masumai alaihim salam a mazhabi na Ahlul Bait. Sai yake cewa ba'da dirasati al-ulum allati tusa'idu ala dhalik. Wannan jumla da muka karanta ta cewa wa ahammuha alquran was sunna, jumla ce itiradiyya, ya shigo da ita ne. Sai ke cewa ma'ana shi ijtihadin nan shine ciro hukunce hukunce na shari'a ba'ada dirasati al-ulum allati tusa'idu ala dhalik, bayan karanta ilmai waɗanda suke taimakawa ala zalika, akan mutum ya samu damar ciro hukunce-hukunce na shari'a. Ma'ana ba kai tsaye kawai mutum zai je ya ciro hukunce-hukunce na shari'a ba, suna buƙatar yin karatu, suna buƙatar sarrafar da shekaru masu tarin yawa da kuma yarda ta Ubangiji da taufiki da abin da ya kama da haka. Abin ba mai sauƙi ba ne, abu ne wanda yake buƙatar yarda Allah da kuma tsaye ƙoƙarin. Shi yasa aka ce masa ijtihadi, ma'ana yin ƙoƙari. Wannan kenan. Sai malam yake cewa wa yusamma al-qadiru ala istikhraj al-ahkam min masadiriha mujtahidan. Ma'ana wa yusamma al-qadiru ala istikhraj al-ahkam, ana kiran duk wanda ya zamanto yana da iko ani ala istikhrajil ahkam, wajen ciro hukunce-hukunce, min masadiriha, daga maɓuɓɓugarta, daga asalinta ita wannan hukunce-hukuncen. Duk wani wanda addini ya zama yana da iko, Allah ya bashi malaka da yake iya ciro hukunce-hukunce daga maɓuɓɓugarsu, daga asalinsu, kamar yadda muka faɗa, su ne Ƙur'ani da sunna da kuma ijma'i da hankali. Wannan shi ake cewa mujtahidan, ma'ana wannan ya zama mujtahidi a mazhabi na Ahlul Bait alaihim salam, ko kuma addini bisura amma. Wannan shine ma'ana ta ijtihadi malam ya bayyana mana. Sai malam ya tafi ɓangare na biyu, shine hanya ta biyu da ake yin aiki da hukunce-hukunce na addini. Menene? Malam ya ce ke cewa at-taqlid. Malam yake cewa taqlid. Taqlidi menene taqlidi? Mun ce ratayuwa zuwa ga wani abu ko kuma kwaikwayon wani abu. Ma'ana qallada yuqallidu taqlidan.
Sai ma da yake cewa zai bayyana mana menene taqlidi, sai yake cewa huwa al'amalu wafqan li ra'ayi mujtahidin muayyan. Yake cewa huwa al'amal wifqan li ra'ayi mujtahidin muayyan, shine yin aiki wifqan li ra'ayi mujtahidin, daidai da ra'ayin wani mujtahidi na farkon can da muka faɗa, muayyan wanda yake ayyananne, ma'ana wani wanda shi yana da iko, Allah ya mallaka masa ƙudura na ciro hukunce-hukuncen na addini, sai mutum mukallafi ya zo ya yi kwaikwaye shi a cikin wannan aiki ko a cikin wannan ra'ayin nashi shi mujtahidi da ya ciro. To in mutum ya yi haka, ma'ana ya jingini zuwa ga fatawar wani mujtahidi, shi ake cewa taqlidi. Wa zalika, yake cewa shi hakan, bi an ya'til mukallafu bi a'malihi al-ibadati wal mu'amalat طبقا لفتوى المجتهد الجامع للشرائط. Yake cewa ta yadda bi an ya'ti, ta yadda zai zo al-mukallafu, shi mukallafi, bi a'malihi, da dukkanin ayyukansa, ibada ce, al-ibadat ibada ce, wal mu'amalat ko na mu'amala ne, ɗibqan li fatwal mujtahid, daidai da fatawar wannan mujtahidi, aljami'i lishara'id, wanda ya tattara sharaɗai na ijtihadi. Ma'ana ba sai akwai sharaɗai wanda insha Allah za mu zo mu faɗe su a gaba, wanda su sai mujtahidi ya cika su, ko ya je ya samu wannan kudurar, to sai ya cika kuma wasu sharaɗai wanda insha Allah za mu zo mu faɗe su, sannan ya inganta ai taqalidi da shi, a jingina da shi a da fatawarsa, wanda insha Allah za mu zo mu faɗa. Wa yatahaqqaqu at-taqlid bil amali walau bi fatwa wahida. Yake cewa sannan taqlidi, wa yatahaqqaqu taqlid, taqlidi yana tabbatuwa bil amal, da aiki. Ba wai kawai sai ka san fatawa ba, ka buɗe littafi ka san fatawan mujtahidi, shikenan ka zama kana taqlidi da shi. La, bil amal, dole sai ya zama to akwai aiki. Taqlidi baya inganta sai da aiki. Walau bi fatwa wahida, ko da fatuwa guda ɗaya ce ta mujtahidi wane na yi aiki da wannan fatawar, to na zama ma'ana na yi taƙalidi da shi kenan. Taƙalidi yana ta haƙaƙa ne, yana tabbatuwa da aiki, ba wai kawai na san cewa ra'ayin marja'i ko malam mujtahidi wana shine kaza ba shine na yi taƙalidi. La, sai dole na ɗabbaka, na yi aiki da wannan abun, sannan na zamanto na yi taƙalidi. Fayasiru muqallidan, sai zamanto shiwa yasiru shi mukallafi, muqallidan, sai zamanto mai taƙalidi. Shi kuma ana ismul fa'il kenan. Shi kuma wanda mujtahidin da aka yi taƙalidi da shi ana ce masa muqalladan, ma'ana da fataha. Shi kuma ismul maf'ul, shi ake cewa wanda aka yi taƙalidi da shi. Wannan shine mafhumi na taƙalidi, ma'ana ta taƙalidi, hanya ta biyu da ake amfani da ita wajen ciro hukunce-hukunce na shari'a. Sai malam ya tafi hanya ta uku da ya faɗa mana daga wajen ciro hukunce-hukunce na shari'a. Yake cewa al-ihtiyat, ihtiyadi shine wanda muka ce masa tsantseni ko kuma kewayewa, shine abin da ake ihtata, yahtatu ihtiyatan. Menene ihtiyadi? Sai malam yake cewa huwa mura'atu kulli al-ihtimalat al-fiqhiyya للمورد بنحو يحصل معها اليقين بأنه قد أتى بتكليفه. Yake cewa ihtiyadi shine huwa mura'at, shine lura da kulawa, kulli ihtimalatil fiqhiyya, duk wata tantama da ta zo lil mawrid, wata tantama ta fiqhu, wata matsala da ta zo aka samu rabe-raben ihtimali, tantama cewa anya hukuncin Allah baya nan, anya hukunci na Allah baya nan, anya hukunci na Allah baya nan, aka samu shakka ina hukunci yake. To anan ihtiyadi shi kuma sai ya zo. Menene ihtiyadi? Sai malam ya ce shine mura'a, sai a lura a kalli waɗannan abubuwan gabaki ɗaya a auna, sai a ɗauki ɗaya daga cikin hanyoyin ihtiyadi, sai a zo da wannan aikin bina hawin, ta yadda ya hasilu ma'aha, zai zamo tare kulawa wannan kulawa ma'aha, tare da wannan kulawar da ya ɗauki ɗaya daga cikin wannan a yayi aiki da wannan ka'ida ta ihtiyadi, al yaqini, zai sami yaqini da sakankan cewa ya sami tabbaci bi annahu, cewa shi mukallafi, qad ata bi taklifihi, ya zo da abin da yake nauyi a kansa, ya zo da abin da yake a kansa.
Ma'ana ihtiyadi kewayewa, an ce wannan ya ihtiyadi yake addini, ma'ana shine in an samu wani shakka ko wasu mauridai na hukunce-hukunce na addini, ya zo ya auna, ya yi mura'a, ya lura, sai ya zo ya ɗauki ƙa'ida ta ihtiyadi ya amfani da ita a wannan mauridi. Kamar yaya? Kamar misali, idan mukallafi ya samu tantama cewa shin iƙama da ake yi a sallah wajibi ce ko mustahabbi ce, ya samu tantama bai sani ba. Dole a wajen Allah iƙama abu ɗaya ce, ko dai iƙama wajibi ce ko dai iƙama mustahabbi ce a wajen Allah, ɗayan biyu, amma shi bai sani ba. Amma a waƙi Allah ya san waƙi cewa iƙama ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu ne. To in ina so in yi ihtiyadi, ya zan yi? Ihtiyadi yana hukunta sai in yi iƙama. In na haka to na yi ihtiyadi, shine mura'a, na lura da ɗaya daga cikin ihtimalai, tantama a cikin maulidi na shari'a na fiqhu. In na zamanto na iƙama, in wajibi ce na zo da wajibi a wajen Allah, na sami yaƙini na zo da wajibi. In ma mustahabbi ce, dama na zo da ita. Sannan ita wannan ɗaya daga cikin maulidi misali ne. Ihtiyadi yana da mawarid, wani sa'in yana lazumta tikirari, maimaita aiki ma ko ƙin aiki da abin da ya kama da haka. Ko misali mutum yana tafiya a jeji, ya zamanto ya samu shakka da tantama cewa shin wannan tafiyar da nake na kai haddi, na kai mataki na ƙasaru ko ban kai mataki na ƙasaru ba. Idan mutum ya samu tantama a wannan lokaci, ya zai yi? A wajen Allah, Allah ya san cewa wannan tafiyar da ya kai, ya kai matakin da zai yi ƙasaru ko bai kai ba, Allah ya sani, amma shi bai sani ba. To in yana so ya ihtiyadi, ya zai yi? In yana so ya ihtiyadi, sai ya sallah ya tikirari so biyu, ya sallah so biyu. In sallar la'asar ce da azhar, sai ya yi kowace ya yi so biyu, ma'ana ya sallah azhar so biyu da raka'a huɗu, sannan ya ƙara yin raka'a biyu. To in ya ka in raka'a, in wannan gurin da yake, in guri ne na ainihin da ake yin in guri ne da ake yin ƙasaru a wajen Allah, to shi yana da yaƙini yayi, saboda ya raka'a huɗu ta azhar. In ma kuma guri ne da ake yin ƙasar cikawa, ya cika. In guri ne da ake yin ƙasaru, yayi ƙasaru. To wannan shi ake cewa ihtiyadi. Yana da mawarid da yawa, yana da matuƙar wahala, ba kowa ba ne yake yin ihtiyadi, kamar yadda zai bayyana mana a gaba. Wani sa'in ihtiyadi ma yana gagara addini, mutum ba zai iya shi ba, dole sai dai ya haƙura ya koma ya taƙalidi ko ya ijtihadi, kamar yadda za mu zo mu bayyana a gaba. Wannan shine a dunkule malam yayi mana bayani ɗaya daga cikin hanyoyi da ake bi wajen ɗabbaƙa hukunce-hukunce na shari'a a musulunci. Ko dai zamanto mutum, ma'ana ɗaya daga hanyoyin da ake bi a aiki da shari'a musulunci, ko dai zamanto mutum ya yi ijtihadi ne, ko dai zamanto mutum ya yi taƙalidi ne, ko dai zamanto mutum ya yi ihtiyadi ne, ko ya yi ƙoƙari da kansa, ko ya zamanto ya kwaikwayi wani malami ko wani da ya kai mataki da zai ciro masa wannan hukunce-hukuncen, ko kuma ya zamanto ya yi tsantseni, ya yi abin da ake cewa ihtiyadi, ya yi kewayewa, shi ya yi da kansa. Wannan shine mataki na farko da malam ya fara magana a kan shi, wanda insha Allahu za mu shiga a matsala ta farko a cikin zamanmu na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا.